Bismillahirrahmanirrahim. Azal kashi na 9. Mun tsaya daidai inda. Ba laifi, Hajiya ta amsa ba yabo ba fallasa, ko don ta ga Yusuf a jan ne ko ta fara yin sanyi ne, ita dai ga ta nan, amma tun da ta amsa lafiya wa tambayar da Maman Yusuf ta yi mata cewar yaya jikinta suka ja baki suka yi shiru. Hajiya na kallon Yusuf da ke zaune a ƙasan ƙafar mahaifiyarsa saman cinyarsa yana amsa waya yana zuba turanci yana ɗan mammatsa ƙafafuwan nata a hankali a hankali. Kai Hajiya ta ɗauke a zuciyarta tana ayyana yaya kike so mu shirya da ke bayan ƙiri-ƙiri kin shiga tsakanina da jikana. Me na miki da zafi da kika bi kika raba ni da abin da na fi so a cikin zuciyata fiye da kowa? Ba zan daina ganin baƙin ki ba tunda ba kya so na da alkhairi, ba kya son farin ciki na. A birkice ya shigar masu babban falon gidan wanda yake kyautata zaton a irin wannan lokacin yana iya samun su biyu a falo ko da babu 'ya'yansu tare da su. Ai kam ya same su ɗin. Su dukkansu kowacce na abin da ta fi ƙwarewa a rayuwa. Bai tsaya amsa gaisuwarsu da sannu da suke zuwa suke masa ba, ya fuskance su yana faɗin, haka kuka zaɓa wa kanku rayuwa ko? Ba za ku yi wa kanku wa'azi ba tun da jan sawayenku har shekaru sun ja kuna fama da abin da ba shi da wani alkhairi a tattare da ku. Me zai rage ku ko ya cire a jikinku idan kun je kun umarci 'ya'yanku su je su yi mata sannu? Babu wacce za ta ce min ba ta ji ba ko ba ta sani ba. Ko dan yaronta da ke ɗawainiya da ku ai kwa mutunta ta. Shin me ya rage mana a zamanmu da ya wuce mu gyara makwancinmu? A ce kuna nan inda ta kwanta sai dai ni zan yi jinyarta. Kun san dai ba bari zan yi a turo mai jinyarta daga gidansu ba bayan ni ina da ahali. Shin me yasa ba ku yi wa kanku faɗa ba ne a zamantakewar ku, ku yi wa kanku adalci? A tausashe ya ajiye maganarsa yana duban su ya ɗora da faɗin, wallahi ba ku yi min adalci ba, ba ku yi min kara ba, kuma hakan ya ɓata min sosai. Daga wannan ya fice a falo ya yi tafiyarsa ya bar su zaune suna bin maganarsa a zuciyarsu. Hajiya Rafida ta sake sauke ajiyar zuciya ta fara magana tana faɗin, Hajiya Ummu, kin ji mijinki ko? In ba abban yaran nan yana neman rigima ba, ina haɗin gabas da yamma? Shi dai idan a duniya abu ya shafi matar can ba mu da damar matsowa ko da wasa, domin kuwa cibi ya iya zamo mana ƙari. Kai Allah ya ba mu mai son mu a aljanna. Hajiya Ummu mai ɗakin tsakiya ta fi shaƙa ta ce, ko Honorable baya sauraron wa'azi akan adalci tsakanin mataye ne? Sam ba ruwansa da wannan kalma, sai sama-sama yake watarta idan hali ya kama. Ya za a yi a ce ka dube mu ka ce mana ko dan hidimar da ɗanta ke yi da mu ma kyautata mata? Hidima ai taka yake ɗauka kai ubansa, ba zama wajibi mu goge ba sai idan mun yi niyya. Kuma shi dai Honorable gaba ɗaya bai cika kiyaye namu fushin ba. Ai ba dole ba ne sai mun kula da ita idan mun yi niyya mu je mu yi zumunci da ita. Ni kuwa na rantse ko mutuwa na yi kar ta zo saman gawata, haka ni ma ko mutuwa ta yi ba zan je ba. Ai wankakke baya haɗuwa da mai datti. Honorable kuwa sai dai ya yi haƙuri, shi kaɗai ke ganin darajar rariyar da ya siya, kuma lokaci lokaci dai zai sa rariyar da za ta yi masa zuba. Hajiya Rufaida ta yi murmushin takaici tana ɗauke kanta tana sake tunawa wai suna nan ya yi jinyarta. Ha ha ha, namiji kenan, sai ka ce wani wanda da a ce suna Nura za su yi jinyar tata zai amince ya bar su daga su sai ita. Honorable kenan. Yana fitowa shigewa ya can ciki wajen sarki don a dole ya so ya sanar wa wani wannan abin da ya huce don ya huce. Har ga Allah yana jin haushi irin yadda matansa ba su je ba sun aika 'ya'yansu ba su je ba. Ya san ba wani zuwa da zuwa tsakaninsu, ba wani gaba na hargagi suke tsakaninsu ba, amma ba sa yi wa juna maganar fatar baki tsakaninta da su. I lallai lokaci da suka tare an yi zama mara daɗi, zaman da ba a so, amma daga bakin lokacin ya raba zaman ya ga ita mahaifiyar Yusuf ta zubar da komai tana rayuwarta da abin da yake gabanta. Kuma a rayuwa har kyauta tana yi wa 'ya'yansu irin idan sallah ta zo ɗin nan da sauransu, amma su bai san me yasa suke irin haka ba da ita. Idan ya yi magana sai su ba shi haƙuri su nuna masa ba su ma san damuwa haka. Sam ba ya son haka, zumuncinsu sun kashe shi ƙarfi da yaji, to me yasa suke son ɗan abin da ya rage su idan sun Suna murjewa. Kai, wata Hausa jakka Hausa. Mutum ya kwanta rashin lafiya ka kasa yi masa sannu don muguwar aƙida da mugun sa kai abu marar daɗi. Wannan ɗin ba shi da wani amfani. Kai tsaye ya je ɓangaren nasa ba tare da ya yi tunanin yana iya tarar da matansa a ɓangaren ba a irin wannan lokacin. Amma matan nasa su biyu ne, uwar gidansa sai amaryarsa wacce ga dukkan alamu ita ce da girki yau don ta sha ƙwarya har ta faɗa da fatar baki. Da sakewar fuska suka gaisa, duk da uwar gidan nasa kana ganin gaisuwar za ka fahimci ba har ranta take yin ta ba. Suna gama gaisuwar ya ce, "Mai martaba yana ciki ne?" Da sauri uwar gidan tasa ta ce, "I, yana amsa waya ne, tun ɗazun ya ce kar mu shiga shi ne muke jira, wayar nan tasa mai jimawa ce." Ɗan tsayi ya yi nan kamar alamun kakari ya ji, sai kuma ya masa sallama ya fice yana tunanin ko ya gama wayar ya shiga wani abin ne. Yana fita ta kalli amaryar ɓace ta ce, "Uban wa ya sanar masa ba shi da lafiya?" Da sauri da kuma alamun kamar tsoro take ji ta ce, "Wallahi babu wanda ya sanar masa Hajiya, ai babu ma wanda ya san ba shi da lafiya sai ni sai ke." Baki ta taɓe tana ɗauke kanta ta ce, "Don na san kun aika ku fita ku yayata ba shi da lafiya." Baki ta taɓe tana ɗauke kanta ta ce, "Don na san kun aika ku fita ku yayata ba shi da lafiya. Ku ba ku san babban burinsa ya kau a karagar mulkin nan ba su je su gaje shi ba. Idan sarki ya mutu kun zama abin tausayi a garin nan, don duk wannan taƙamar da kuke yi sai kun dawo mabarata a wajensu. Don wallahi sai kin yi asarar auren dattijon da 'yan ƙananun shekarunki, domin abin da aka zo a ci ba a jima ana ci ba. Ni bara na je na samo masa magani, ki rufe kar ki bar kowa ya shigo nan ɗin." Daga nan ta miƙe ta fice tana jin takaici. Wannan ciwon cikin na sarki ciwo ne mai gigita shi sosai. A da idan ya fara shi hankalin kowa tashi yake, yanzu ne take ɓoyewa ba ta zama babu maganinsa don ba ta san yadda yake cika masu waje ana masu ido da ido. Kai inna lillahi fa idan aka bincika cikinta a yanzu haka tana cike da baƙin cikin aurensa. Ba don komi ba sai don rashin haihuwa da so a ce ƙanin ta aura wanda wannan banzan ko yaya ne zai kau ya ba su wajen wajensu. Ga shi dai suna zaune tamkar hoto mata huɗu reras. Ya iya zuba yauƙi fa sosai, sai dai yauƙin ba ya zama gudan jinin da zai zamo halitta. Komawa hon ya yi ɓangaren Hajiya. Komawa hon ya yi ɓangaren Hajiya ya shiga da sallamarsa. Hajiya da Anna ne suka amsa masa a bayyane. Yusuf kuwa yana tsaye ne yana amsa call a lokacin. Zama ya yi dab da Hajiya yana tambayar ta jikinta da kuma tambayar ta yaushe za su koma a cire abin da aka ɗaura karayar da ita. Kuma tana ba shi amsa da kula ita ma, domin ɗanta kam tana son abinta. Abin da ya aikata shi da mahaifiyar Yusuf ta ɗauki hakan a matsayin ya haɗu da muguwar budurwa ne ta kai shi ta baro shi, kuma ta yafe masa, amma ta kasa yafewa 'yar da aka karɓi budurcinta, aka raba ta da iyayenta, aka soki zuciyar iyayenta, aka katse mata karatunta, aka wulaƙanta ta a idanuwan abokai da dangi. Hajiya kenan. Yana gama wayar ya dube su ya ce, "Mu je ma, daga can zan je park ne yau ban je ba." Mahaifinsa ne ya fara miƙewa da kula ya ce, "Karɓi key ɗin, yanzu ma kai za ka tuƙa mu da ka ajiye mu a kusa da mamanka, ka san ba zan bar ta tuƙi ba ko?" Murmushi maman Yusuf ta yi ta ɗauki key ɗin ta. A bayyane Hajiya ke kallon mahaifin Yusuf da mamakin yau ya masa magana a tausashe, sai dai kuma farin cikin hakan ta ji, domin ita dama ba ta da damuwa da soyayyarsa da ɗansa. Sallama mama ta yi wa Hajiya ganin ta yi kiran Yusuf, shi kuwa ala dole ya je ya tsaya ganin mahaifinsa tsaye yana kallonsa. A tausashe Hajiya ta ce, "Dama don na roƙe ka ne idan ba damuwa ka kai ni ganin likita ranar Litinin insha Allah." Zubawa fuskar ta ido ya yi, sai kuma ya kalli mahaifinsa. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Zan duba na gani insha Allah." Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Zan duba na gani insha Allah." Daga haka ya wuce shi ma ya bar mahaifinsa na sake yi masa sai da safe, don yau ma ba zai kwana a nan ɗin ba, kuma ba zai kwana gidan Mama Yusuf ba don ba kwananta Ba ne, fushi yake yi da matansa biyu kuma sai an ba shi haƙuri ko da zai haƙura. Yana fitowa ya samu Yusuf a tsaye yana duban agogo. Magariba ce ta shigo nan suka nufi masallaci bayan sun sanarwa Maman Yusuf ɗin da ke cikin mota tana kallo a wayarta. Hakan ya sa ita ma ta fito ta koma ciki don yin sallah. Suna gamawa suka shiga motar Yusuf. Ka je Abu na waya da Aminu yana faɗa masa daidai inda za su tsaya yana daidaita wajen. Suna ƙarasowa wajen suka ɗauki Yusuf, sai godiya yake yi wa su Mama kan adaidaitar da Yusuf ya sa ya je ya amsa sabuwa dal da ita har da ƙarin kuɗin awo. Sai fatan alkhairi yake yana faɗin lallai Yusuf ɗin sarki ne kuma uba ga talakawa. Shi dai tuƙinsa yake yana jin ɗan feeling na abin da ya kwana biyu bai yi ba. Rabonsa da nariƙar jikin wata kwana 5 fa cif, kuma har mantawa yake yi saboda rashin lafiyar mamansa, amma yau sai yake ji wani feeling na neman damunsa. A nitse suka ƙarasa cikin unguwar har ƙofar gidan. Suna tsayawa Aminu ya nuna masa gidan yana faɗin, ga gidan nan sir, amma ina ga shi uncle ɗin nata baya gida don yanzu a masallacin liman na faɗa min ko yana ko na gan shi. Ya ce sau biyu tana zuwa neman sa wai tunda ya fita ɗazu ransa a ɓace. Honorable ne ya dube shi da kula ya ce, ransa a ɓace? Kwananta a wani waje ya saka ransa ɓacewa ko iyayenta ne ko hutu ya zo wajen uncle ɗin nata? A hankali Yusuf ya jinginar da bayansa jikin kujerar mota yana ɗauke dubansa daga kan mahaifiyarsa da ke kallon sa yana jin Aminu na maimaita Honorable cewa Rauda marainiya ce gaba da baya hannun uncle ɗinta take. Shiru wajen ya ɗauka na tarin alhinin jin maganar ko na menene. A sanye Ma ta sauko ƙafarta daga cikin motar bayan ta buɗe ta ajiye wayarta tana faɗin, bari na shiga kaga idan yana nan sai na yi maku iso. Haka kawai ta ji zuciyarta na buga mata jin labarin yarinyar, sai ta ji bari ta shiga ko sa ga mariƙinta su sanar masa ga asalin inda ta kwana, ta yiwu da aka ce ya fita hankalinsa sai ya daina fushi ya yi haƙuri. Da ido Yusuf ya bi ta har ta buɗe ƙaramar ƙofar gidan ta shiga, sannan ya dawo da dubansa kan Aminu da ke yi wa Anna shimfiɗar masu. Da ke shimfiɗar masu. Da sallama Maman Yusuf ke tana ƙarawa amma ba amsa ba, sai muryar da ke tashi sama-sama da alwashi kala-kala wanda ya saka ta dakatawa a dole tana tunanin ko ma menene ko ta shiga. Ta ɗaga ƙafa da nufin shigewa ciki ta ji sama-sama muryar na faɗin, Rauda, idan har ubanki ya shanye giya da kuɗin ni ce ajalinsa, kuma ke ma ni ce ajalinki, ki rubuta ki ajiye munafuka algunguma. Munafuka algunguma, ki bani kuɗina na ce, ki tashi duk gidan uban da kika san za ki je ki samo min kuɗina ki je ki samo, idan ba haka ba sai na wulaƙanta ki na je na ɗauko ɗayan shegen na yanka shi. Hankalin Ma ne ya yi mugun tashi, da sauri ta juyo har tana jin ƙafarta za ta tashi na ciwonta ta fito ta nufo mota tana haki. Da sauri Yusuf ya buɗe motar ya fito ya kamo hannayenta yana kallon yadda take haki hankalinta tashe. Abu ma da ke tsaye shi da Aminu gefe sun nutsa a labarin Rauda da sauri ya ƙaraso yana kamo wata bai wata wata ba ya rungume ta a jikinsa yana faɗin, "Hey madam, menene, me ya faru?" Hankali tashe har hannayenta na rawa ta faɗi abin da take ji ta shiga. Da sauri ta ce, wace ce Rauda? Ita in ce waccan yarinyar da muka zo ne, me ta yi wa mamanta take faɗin kalaman nan a kanta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A nitse ya mayar da hannunsa ya rufe motar ya juyo yana kallon mahaifinsa da ke faman faɗar mata kar ta ɗaga hankalinta ba komai ba ne, bari ya shiga ya gani. A tausashe ya ce, Abba, bari na shiga na gani. Yana faɗa ya juya ya nufi hanyar shiga. Da sauri Aminu ya biyo shi yana faɗin, biya Maraɗi, da za ka yi haƙuri na taɓo wata mace ta shiga. Ka san matar nan da sharrin tsiya gashi ba ta ganin girman kowa, kar ta liƙa maka wani sharrin a banza a wofi. Ɗan murmushi Yusuf ya yi masa ya nausa kansa ciki yana sallama da ta zame masa jiki. Yana shigowa Farisa ta fito daga bayi ta gama aikata kashinta na mangariba da ya zame mata jiki suka yi ido huɗu. Ido ta zuba masa kafin da sauri ta dubi ƙafarta da ke ɗauke da datti har da zanin jikinta. Zanin da ta wuni da shi shekaran jiya da jiya ne. Yau fa har za ta canza ta ce bari dai ya ƙara kwana 2 sai ta canza don bata Kayan ma ai ba kyau ba ne, sai ga shi an yi rantsatsen baƙo. Da sauri ta wuce shi ta yi cikin gida har kamar za ta kifa. Tana shiga ta ce, "Mama, wa iyazu billahi, Balarabe cikin gidanmu. Allah ya sa baƙona ne, Allah ya sa." Farisa, amin. Uwar da ke ɗaure da zani saman ta dube ta, ita ma yau ɗin dai wankan nan ba ta yi shi ba. Ta wuni a ɗaki ko abinci ba ta ci ba, ta ce, "Balarabe kuma? Farisa, zan ci ubanki idan har ba ki bar daina kawo min shirme a yau ba. Me zai kawo Balarabe a unguwar nan don ubanki? Ko wajen wannan ya zo ne ai ba zai shigo min gida ba ko?" Da sauri ta tari uwar tana faɗin, "Allah ya sawwaƙa ya zo wajenki, ki ji mugun faɗa. Kina ji ina addu'a Allah ya sa wajena ya zo, ki wani ce wajenta. Ke Rauda, gaskiya tashi ki shiga ciki kar ya ganki ki masa asirin da kika saba da munafukan idanuwan nan naki. Ni dai kuma kar ku bari ya gani ana neman Baba Umaru, gaskiya kar ku zubar min da mutunci." Magana take yi tamkar ta saƙo da saƙo, magana take ta rashin mutunci tana hantarar uwar da Raudar baki ɗaya domin duk ta gigice. Miƙewa Raudar ta yi, idanuwanta ko ganin kirki ba su yi. Saman hijab a jikinta mai ruwan anta har ƙasa amma ba shi da hannu ya sa ta kama fuskarta ɗas ya fitar da zagayayyen fuskar nata. Hakan ya saka fuskar ta fitowa fayau da ita, sai leɓɓanta da ya ɗan bushe da kuma idanuwanta da suka ƙara nutsewa suka yi luhu-luhu. Niyyarta ta sake komawa masallaci, daga nan kuma ta nufi gidan giyar da yake zuwa. In dai yana can shi kenan, sai ta dawo ta nutsu ta kuma ci gaba da yi masa addu'a. Don jikinta na bata mugun abin da ya riga ya ɓata a ranar da za ta iya kiran ranar da Azar ta faɗa wa ahalinta. Da sauri Farisa ta riƙo hijabin tana faɗin, "Rauda, na ce kar ki fita fa." Da ƙyar ta iya yi wa idanuwanta lu ta buɗe bakinta ta fara magana ta ga an ɗaga labule an shigo, amma ba ta ga mai shigowar ba. A hargitse ta ce, "Idan kika kuma taɓa min sutura da ƙazantar nan taki sai na karya miki hannu. Idan kika kuma ɗaga min murya sai na janyo maƙogwaronki, Farisa." Da sauri ta yi baya tana neman yin ƙasa da mamanta, don ita fa ta sha'afa kan wace ce Raudat ɗin. Kuma mama tun da ta ga wadda ya shigo ita ma ta kunce hijabin da ke ɗaure a ƙugunta tana ƙoƙarin sakin fuska ta ce, "Barka da zuwa, baƙi muka yi ne?" A hankali Raudat ta juyo da niyyar zagaye su ta fice. Idanuwansa suka sauka a fuskarsa. Ya zuba mata ido shi ma, sannan ya ɗauke ya sake kallon hoton da ke ɗakin ɗaya ƙwal. Wanda ƙwarai ya san fuskar mutumin, amma inda ya san mutumin a waje ne mara kyau. Wajen da su mutanen suka ƙwalewa, shi kuwa yakan je ne don ya yi nasa kalar ƙwalewar shi ma. "Ba wajenki na zo ba," Yusuf ya faɗa a haɗe yana kaucewa daga nufoshin da mama ta yi da kujera. A haye ta ce, "Ke mene ne?" Raudat da ke tsaye bayan ta ɗauki kanta tana tunanin me kuma ya kawo wannan gidansu ta ɗago tana kallonsa. Ƙwarai da ita yake. "Ke mene ne?" I lalle da ita yake, sai ta ji ba za ta iya amsa shi ba. Ta sake ɗauke kanta ta nufi ficewar ta tafi. Suka riƙa jiyo sallama daga bakin ƙofa da muryoyin masu dama kuma na maza ne. Gaban Raudat ne ya wanke ya faɗi daga tsayen da take, sai ta matsa sosai ta yi kicin kaɗan ana amsa masu sallamai. Sallamar su ne mama na faɗin, "To wai kuma su waye da daren nan? Ni yau sai baƙin mutane ke zuwar min." A tausashe Liman ya ce, "Ba baƙi ba ne maman yara, su Liman ne." Ita ma sai ta samu kanta da yin tsit kafin ta taho jiki ba ƙwari tana jin zuciyarta na dogawa jin su Liman ne. Su Liman? Idan ta tuna ba za ta tuna yaushe Liman ya taɓa sako ƙafarsa gidan nan ba. Haka kuma ita dai ko a hanya ba abokin gaisuwarta ba ne balle ta ce suna gaisawa. Abu ɗaya take tunanin an zo ne a yi mata nasiha da Umar, don kamar ana haka a unguwar su je da wani tsirku yi wa macen mijinta nasiha ta rainin hankali. Mijinta da ke zaune da matarsa bai isa ya mata nasiha ba sai sun je da wasu waɗanda tsallau nasiha. Kai. Tana fitowa bayan Yusuf ya fito ya ga har da iyayensa na shigowa da sauran mutanen da bai san su ba, amma su ma suna ganinsa da mutuntawa sosai suka ba shi hannu suka gaisa da daraja juna. Sai kuma ya ga fuskar mahaifiyarsa Hauwa wacce ta jiƙe da hawaye. Nan take ya ji tamkar hankalinsa zai tashi, amma kuma ya yi iya yinsa ya danne yana kallon kowa ciki har da Raudat da ta fito da tabarma jin ana faɗin ko a kawo tabarma. Jiki na rawa ta shimfiɗa.
Masu ta tsugunna tana bin ledar da ke hannun Liman da kallo, gabanta na ci gaba da faɗuwa. A tausashe Liman ya ce, "Ina fatan dai na same ku lafiya, sannan ina ba ku haƙurin zuwan da na yi muku a irin wannan lokacin." Shiru ya yi yana neman dukkan hanyar da ta dace ya sanar da abin da shi ma hankalinsa a tashe yake sosai. A hankali ya ce, "Wurin yau mun fita da malamai, sai da yamma na zo aka shaida min mai gidan nan ya je nema na sau biyu bai same ni ba. Sai kuma Rauda da ta je ita ɗin ma sau biyu tana neman sa baya tare da ni. A lokacin ganin yamma ta shigo magariba ta kusa, sai na yi addu'a Allah ya sa lafiya kuma Allah ya kawo shi masallaci sai mu gana. To bayan an yi sallar magariba muna zaune da su malam da dattijawan unguwa a bakin masallaci muna karatu kamar yadda muka saba. Wani mashin ya tsaya ya zo da gudu ya wurgo mana wannan leda aka wuce da mashin ɗin bai yi ba balle mu tantance mai shi da kuma kalar shi, mun dai san baƙi ne kuma masu tuƙa shi da shigar baƙi a jikinsu har fuskar su. Ledar ya nuna ya zuba wa ido cikin har da Raudat da Mama waɗanda hankalinsu ya fi tashi, domin kar ku manta duk rigimar Mama da Uncle tana son mijinta, irin matan nan ne masu mugun hali da duk wani wanda ya raɓe su ba zai ji daɗin zama da su ba. A sanyaye Liman ya ce, "Ala dole muka buɗe ledar bayan an tabbatar da ba bom ba ce, mun ga sutura ta namiji ba kyan gani da waya 'yar ƙarama. A lokacin aka kira mu aka sanar mana kayan ko na waye kuma aka ce mu saurari kira. Abin da dai muka yi zato ta yiwu 'yan garkuwa da mutane ne ko wasu wa'anda rikici ya haɗo su da shi. Fatan dai muke Allah sa lafiya." A rikice Mama ta rarrafa ta warto ledar, duk irin yadda aka riƙa ƙoƙarin hana ta buɗewa ta farka ledar ta zaro rigar Uncle caɓa-caɓa da jini da wandonsa, sai wayar nan ita ɗin ma duk wani jinin ya ɓata ta. A haukace ta saka ihu da sake ɗaga kayan. Rauda kuwa da zuciyarta ta yi bugawa ɗaya tak tana miƙewa ta ƙaraso don ganin ƙafafuwanta sun ɗauke ta suka yi mata ƙasa. A rikice mahaifiyar Yusuf ta janye hannunta daga cikin nasa ta riƙo Rauda jikinta, don wasu sun fi nufan Mama wasu kuma sun nufo Rauda, amma ba damar su mata riƙon da mace ce za ta yi masa. Idanuwan Rauda lu suka yi, numfashinta ya yi sama-sama, a hankali wani irin nishi da neman sakin kuka, sai dai ba kukan sai nishin da ke fita mai haɗe da zazzafan numfashi. A birkice da ƙyar ta ce, "Ya mutu shi ma? Haukacewa zan yi in har ban mutu ba, ni ma haukacewa zan yi. Ya mutu ko? Shi ɗin ma an kashe shi, ya mutu ko? Shi kenan sai ni da ita. Haukacewa zan yi, ƙwaƙwalwa na juyawa za ta yi, haukacewa zan ɗib." Maganar ta ɗauke, gaba ɗaya jikinta ya saki kanta a ƙirjin Mama ta saki riƙon da ta yi wa lafayar Maman ta sume. Da sauri Yusuf da ke tsaye ƙiƙam yana kallo ya duƙo ya tare Mama da ta fashe da wani irin kuka hankali tashe. To masu sauraron mu ku dakace mu a nan sai kun ji ni a kashi na gaba. Sai an jima.